Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan ba ku manta ba, muna kawo wato muna tattaunawa akan a ginshiƙai da za su ba mu dama mu cimma nasara yayin da muka zauna muke tattaunawa. Mun kawo abubuwa guda shida. Na bakwai daga cikin ginshiƙai masu muhimmanci da ya kamata duk lokacin da iyali za su zauna ko a gida ya zamanto sun samu mafita akan wani al'amari ko ci gaba, lallai ne su koya wa junansu wato wannan fanni na sauraro. Yayin da wani yake magana, to ɗayan ya saurara. Ya zamanto akwai kyakkyawan saurare da kyakkyawan zaɓen lafuzza yayin da ake magana. Abu biyu ne: kyautata magana, sanin na gaba, da kuma kyakkyawan saurare. Ka san kalmomi da za ka faɗa masu nagarta, masu kyau. Tattaunawa ce tsakanin iyali, tsakanin masoya, ya zamanto kalmomi an zaɓe su. Sannan akwai kyakkyawan sauraro. Yayin da wani ke magana, kada wani ya yanke shi. Kada uba ɗansa na magana ya sauri mun shiru, a'a, ba shi dama ya kammala maganarsa. Wannan ita ce shiriya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ladabi ne babba mai girma. Shi yasa a ainihin wato ginshiki na shida muka ce lallai ne mu koyi fanni na tattaunawa, wanda shirye-shiryenmu da suka gabata mun kawo irin waɗannan ladubba. Abu na takwas shine, yan uwa masu albarka, wannan iyalin mai albarka, iyali mai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kullum mu lura mu sanya ainihin maslaha wadda take ta iyalin gaba ɗaya a kan gaba. Ya zamanto yana kan gaba a kan maslaha ta ni kaɗai a matsayina na mai gida, ko ke kaɗai, ya zamanto maslahar ki ki ɗora ta akan maslahar dukkan sauran mutanen gidan. Duk kowa zai iya cutuwa don ke kai kaɗai, a'a. Mu sanya maslahar da ta shafi gidan akan gaba, mutuncin gidan, ci gaban gidan, mafita akan matsalar da ta shafi kowa akan tawani ni kaɗai. Wannan zai ba da dama a ci nasara akan tattaunawa, sannan zai ba da dama ya zamanto ana yawan tattaunawa. Amma yayin da muke rinjayar da maslahohin kanmu akan na sauran, to ana samun matsala. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Abu na tara daga cikin ginshiƙai shine kada ya zamanto akwai izgili a cikin tattaunawa. A'a, in an zauna tattaunawa, don ra'ayin wane ya zamanto ra'ayi ne misali da ake gani da rauni, to kada a yi masa izgili a ce yana da wauta, a'a, ko a ce yana da raunin hankali, a'a, ko a ce baya da wayo, ko a ce ƙwaƙwalwarsa ba ta ja, a'a. Kada a yi izgili, a girmama kowa, a mutunta kowa, a mutunta ra'ayin mutane, sannan kuma sai a rinjayar da abin da shi ne mafi kyau, mafi dacewa, mafi maslaha a cikin wannan gida, ba tare da an yi wa wani izgili ko an tozarta shi ba, ko da kalma, ko da zunɗe, da yuni da hannu, ko da muni, ko da ido, ko da baki, duk bai dace ba. Balantana a yi amfani da kalma a faɗi mummunar kalma akan wani wadda take na izgilanci ne. Yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Abu na ƙarshe da za mu kawo daga cikin ginshiƙai da yake wajibi mu kiyaye su domin cin nasara akan ainihin wato tattaunawa da muke yi shine wani abu muhimmi: mu kula da wasu tambayoyi masu wato girma ko tsauri da watakila yaran za su iya yi, musamman ƙananan yara. Yayin da ake tattaunawa za su iya yin wata tambaya wadda yake tambaya ce da suna da buƙatar ansanta, amma kuma tana da girma ko tana da wani yanayi da za a ji kunya a faɗe ta. To nan wajibi ne iyaye ya zamanto sun koyi hanyoyi na ba da amsa. A matsayinku na iyaye jagorori a cikin wannan gida, ya zamanto kuna da Ƙwarewa akan yaya ya kamata ku amsa irin waɗannan tambayoyi idan an yi su. Wasu tambayoyin za ku iya jinkirta su idan ba ku da amsa. Wani yaron zai iya tambaya ma wata tambayar mai girma wadda ta shafi watakila abin da ya shafi al'aura ko saduwa ko abin da ya shafi addini, wani abu babba misali ya yi tambayar ya sanya ta da girma. To ya kamata iyaye ya zamanta suna da amsoshi na waɗannan abubuwan. Wani abun za a iya ce masa to za mu zauna tare da kai, amma lallai kada a bar tambaya ba a amsa ta ba, domin in ba ku ba shi amsa ba to zai neme ta inda bai dace ba. Don haka ku shirya irin waɗannan tambayoyi da za ku iya ji daga 'ya'yanku ku kuma amsa musu. Wannan iyali mai albarka insha Allahu ta'ala. A lokaci ya yi 'yan uwa da za mu buɗe a tambayoyinku da kuka aiko mana na wato ta hanyar saƙon karta kwana domin mu amsa wasu daga cikin abin da kuka aiko mana ko ta WhatsApp ko ta SMS insha Allahu ta'ala. Kada dai a manta yau mun kawo ginshiƙai guda 10 waɗanda su ne za mu yi nasara a hanyar tattaunawa yayin da muka zauna domin mu tattauna a cikin gida tsakanin iyali. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Tambayar mu ta farko a yau daga cikin waɗanda suka turo da tambayoyinsu, wannan ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ina tare da matata har na tsawon shekara 6, amma har yanzu wallahi ba mu fahimci juna a kowane ɓangare na zamantakewa ba. Ina neman shawara menene abin da ya kamata na yi. Daga wani ɗan uwa da ya turo da sunansa ba sai mun faɗa ba. Ɗan uwa mai albarka, shekara 6 suna da yawa. Shekara 6 suna da yawa matuƙa. A ce kuna zaune shekara 6 ba a samu fahimtar juna ba, to akwai matsala a hanyar sadarwa tsakaninku. Amma abin da ni nake farin ciki nake kuma jinjinawa nake yabawa, yau shekara 6 kuna tare duk da babu fahimtar juna amma kuma kuna tare. To ba zan ce babu fahimta gaba ɗaya ba kamar yadda kai ka faɗa a kowane ɓangare babu fahimta, a'a. Akwai fahimta sai dai ba yadda ake so ba. Me yasa kuwa? Saboda an samu ka iya haƙuri, ta iya haƙuri har kun shekara 6 a tare, to insha Allahu ta'ala za ku iya 60 ma a tare, kuma za ku iya samun hanyoyi na fahimtar juna. Abu na farko shine tunda har kai wannan tambaya to ya kamata ku fahimci wai me yake kawo rashin fahimtar ne. Shin lafazin da kuke amfani da shi tsakaninku ne? A'a, yanayin zaman da kuke yi ne? Niyoyinku, me niyyar ka yayin da zaka zauna tare da matarka? Na ku gyara ne, na ku inganta ne, ko kuwa a'a na a yi rinjaye ne, ɗaya ya rinjaye, ko kuma ke da zaki zauna tare da shi? Wannan niyyar tana da muhimmanci. Don haka kamata ya ku yi zama akan zama. Me nake nufi da zama akan zama? A ku yi zama akan ya ya kamata ku zauna. Me yake kawo muku matsala na ba kwa samun fahimta a kowane ɓangare na zamantakewarku? To ya kamata ku zauna ku tattauna wannan matsalar kafin ku zo akan abin da ya shafi tsakaninku. Menene, wace hanyar ya kamata ku bi ka zauna tare da iyalinka? Dan uwa mai albarka, me yake kawo rashin dacewa tsakaninku? Ka buɗe, ku buɗe wa juna. Eh, ai lafizza kaza ne. Ka zama kana da yalwar zuci, ka saurare ta, ka yi haƙuri da abin da za ta faɗa. Wataƙila ka ji wani abin da yake gaskiya ne, ka kuma karɓa. Eh, ka karɓa. Na haka yayin da za ku zauna ku sanya sharuɗa. Eh to, yanzu zama za mu yi ta yadda za mu yi shimfiɗa, ta yadda za mu yi zama. Mu yi amfani da kalmomi. Kina faɗa min kalma iri kaza da kaza, shi yake tunzura ni. In zan fita kina gaya min kaza ko kina yin kaza. Ita ma ka ba ta dama ta faɗa. Me yasa ba a dacewa a zaman a fahimtar, ku samu fahimtar juna? Insha Allahu ta'ala in kuka yi wannan zama, to na tabbatar maka bi iznillahi ta'ala za ku samu hanyoyin da za ku warware matsalolinku insha Allahu ta'ala. Mai tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum, ku bani shawara ya zan yi da mijina, shi komai sai ya yi ƙorafi.
Ga saurin fushi, kuma sai faɗa ko gaban waye, ba ruwan shi ya doke ni a sha. Bai dace a ce akwai duka ba. Bai dace a ce akwai duka ba. Namijin da yake dukan matarsa, ba shakka wannan namiji bai kyautata zamantakewa ba. Duka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Nana Aisha radiyallahu anha ta yi bayani, take cewa wannan hannun nasa mai daraja mai kima bai taɓa dukan mata ba, wata mace bai taɓa duka ba. Hannunsa mai daraja bai taɓa dukan ko matansa ba, bai taɓa duka ba, ko hadiminsa bai taɓa duka ba. Dan haka kai koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ka daki matarka. Sannan yar uwa mai albarka, kin yi bayanin cewa yana da yawan ƙorafi. To ni shawarar da zan baki, me yasa yake da yawan ƙorafi? Kullum mu fara duba kanmu, la'alla matsalar daga wurinmu take, ko kuma mu mu fara gyara wani abu. La'alla in muka gyara zai iya ba da dama insha Allahu ta'ala mu iya gyara abokin zamanmu. Mu kalla menene in me kika yi in kika yi ke ƙorafi, abubuwan da suke sa shi saurin fushi menene da menene da menene. Yi ƙoƙari ki ɗauki matakai ta naki sashen tukuna. In kika iya rage waɗannan abubuwa, ki yi ƙoƙari ki daure ki rage matsalolin da suke kina ganin su suke sa i saurin fushi. Ɗaya, biyu, uku, ki iyakance su, ki san su, ki ɗau mataki daga wurinki. Sannan in kika fara ɗauka wannan mataki, fushin shi da yawan ƙorafinsa ya fara raguwa, to sai ki nemi zama tare da shi. In kika zo ki zauna, ya ce to kai ne mijina, ina son wannan gida mu samu fahimta, mu samu jin daɗi. Duk abin da ka sani wanda ba ka so in aiwatar da shi, ina so da Allah ka fito ka gaya mun insha Allahu, kuma ka taimake ni ka bayyana shi menene da menene. To insha Allahu ta'ala zan ɗauki mataki, kuma ka taimaka min wurin lurasar da ni ba tare da ka yi fushi ba. Ai da ka faɗa kai ne gaba, kai ne abin so, insha Allahu ta'ala ba sai ka yi faɗa ba ma zan ɗauki mataki. Ki yi ƙoƙarin wannan, ki jure. In kika yi wannan, to insha Allahu ta'ala zai ji kunya a ce nan gaba ya ɗauki hannunsa ma ya dake ki. Insha Allahu ta'ala a ƙara haƙuri, a ɗauki waɗannan matakai, bi iznillahi ta'ala za a samu dacewa. Mai tambaya ta gaba take cewa assalamu alaikum malam, ina neman shawara. Waswasi, sai in ringa ji, sai in riƙa jin saɓo na bijiro min a zuciyata. Na rasa yadda zan yi da rayuwata, kuma na daɗe a cikin wannan hali. Malam a taimaka min da shawara. Ɗan uwa ko ‘yar uwa mai albarka, ba shakka waswasi matsala ce babba. Amma albishirinki ko albishirinka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu ayoyi da hadisai waɗanda suke taimaka, domin shi waswasi daga shaiɗan ne, kuma yana so ya ƙuntata wa mumini ko mumina ya zamanto yana da waswasi. Na haka abu na farko, wannan a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Duk lokacin da waswasi ya zo maka ko ya zo miki na saɓo, to ka yi ta'awuzi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, tare da halarto da ma'anar kalmar da mutum yake faɗa na cewa yana neman tsari ne daga shaiɗan jefaffe la'ananne. Yana neman tsarin Allah, wanda shi Allah shine mai iko akan komai, kuma ya fi ƙarfin komai, kuma shine mai ba da waraka, tare da imani cewa yayin da ka faɗi wannan ko kika faɗi wannan, shaiɗan zai gudu, ba zai zauna tare da kai ba. Da haka yin ta'awuzi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sannan yin zikiri da ake na safiya da kuma marece, waɗannan suna taimakawa wurin nisantar da mutum daga sharrin shaiɗan. Yin ayatul kursi da safe, karanta ƙul huwallahu da ƙul a'udhu so uku uku, suna taimakawa su hana waswasi ya zamanto ya shiga cikin zukata. Abu na gaba bayan addu'o'i, Da dagewa da kiyaye dokokin Allah, domin ɗaya daga cikin abin da yake kawo waswasi shine aikata haramun, musamman kallon haram. Kallon haram da yawan faɗan haram da sauraron haram suna yawan kawo ma bawa waswasi. Kiyaye ji da gani da harshe suna taimakawa su nisantar da mutum daga sharrin shaiɗan, daga sharrin waswasi. Abu na gaba shine duk lokacin da waswasi ya zo maka ko ya zo maki, yi ƙoƙari ki watsi da wannan waswasi. Ya za ki yi ki watsi da shi, ki bar shi? Shine in kina ke kaɗai ko kana kai kaɗai, shiga cikin mutane, je ka cikin mutane na kirki, zauna tare da mutanen kirki. Baka aikin yi, tashi yi arwala, ka yi ta'awuzi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, yi arwala, karanta alƙur'ani, yi ambaton Allah, zauna da mutanen kirki, saurari wani abu mai amfani, canza yanayi, bar wannan abun, kar ka zauna kai kaɗai yayin da waswasi mara kyau ya zo maka. Abu na ƙarshe shine kada mutum ya biye ma waswasin, kada ya biye masa, ya bar shi, ya yi abu wanda yake na alkhairi mai kyau, ko ya gina akan abin da yake yaƙini idan waswasi ne na shakku kenan. Kada mutum ya biye ma wannan waswasi ya yi amfani da shi, a'a, ya bar shi, kada ya yi amfani da shi. Ko da a sallah ne, wasu waswasin su a sallah ne, ce ya yi kabbara, a bai yi kabbara ba, a ce ka yi kabbara, ci gaba da sallah. Insha Allah sallah karɓaɓɓiya ce, ingantacciya bi iznillahi ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. A tambaya ta ƙarshe da za mu ansa sai mu buɗe layukan wayanmu, shine wannan yake cewa, tambaya ta a nan, idan duk shawarar da mace ta kawo babu fa'ida a ciki, yana da kyau idan ka fita harkanta ka zartar da hukuncinka? Na gode. Daga wani ɗan uwa da ya turo da sunansa, yake cewa duk shawarwarin da matarsa ta kawo idan ba shi da muhimmanci, kawai ka fita harkanta, kawai ka ɗauki mataki. A ɗan uwa mai albarka, ai shi ɗaukan mataki abin da ya shafi iyali, ai kana so ta aiwatar ne abin da ake ganin shi ne mai kyau, ra'ayin nan naka mai kyau kana so kuma in aka tabbatar da shi to a aiwatar da shi a cikin gidan da kai da yaran da ita. To in kuwa haka ake so, to akwai buƙatar a gamsar da su, akwai buƙatar a isar da saƙon mai kyau, ba wai kawai a fita harka ba, ba wai kawai a yi watsi da abin da a'a, tare da girmamawa da kafa hujja da kawo dalilai da ya sa ra'ayinka shine mafi rinjaye, tare da ba ta dama ta faɗi ra'ayinta da hujjojinta da dalilanta da ya sa ra'ayinta take ganin shine mafi kyau, sannan kai kuma ka kawo naka, sannan sai ku tattauna, sai ku rinjayar da abin da yake mafi alkhairi. Idan kuka yi haka dukkan ku kuka yadda akan cewa wannan ra'ayi shine mafi alkhairi, naka ko nata, to insha Allah za a aiwatar da wannan ra'ayi a cikin sauƙi tare da dacewa. Ina ganin za mu buɗe layukan mu saboda masu kira su ma mu ba su dama su kira mu ji su insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu dace. Wanda yake kan layi sai mu buɗe insha Allah. To idan ba mu samu kira ba za mu ƙara amsa wata tambaya. Muna ganin wato saƙonku na fatan alkhairi da kuke turowa, muna godiya da addu'o'i da kuke yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Akwai wata tambaya ma da aka turo yake cewa assalamu alaikum malam, ina son a yi min bayani akan zamanmu. Na'am, tambaya ta shigo. To wannan layin ya yanke. Wala'alla za mu sake samun wata tambayar ko wani layin zai shigo. Na'am, akwai mai ainihin tambaya yake ce assalamu alaikum malam, ina son a yi min bayani akan zaman mu. Ina tare da mijina, muna da yara biyu ko biyar ne, kuma akalla yau shekara 5 bai sallar asuba. Na yi ta roƙon Allah ya shirya min shi kuma har yanzu bai yi. To malam, ya kamata in yi na faɗa ma uwayena, na faɗa ma iyayena sun ce a ƙyale shi. Gaskiya ni abin na damuna sosai, ga neme-nemen mata.
Allah kyauta, Allah ya sauwaƙe. Hakika rashin sallah ba ƙaramar musiba ba ce, kuma ba abu ba ne mai sauƙi. Idan jinkirta ta yake yi, wannan wani abu ne da za a iya taimakawa a tsaya a ga cewa ya dawo yana yin ta akan lokaci.
Alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am. Muna jin ki.
Yawa malam, tambaya ta ita ce.
Ki saurare mu ta hanyar waya kawai ba ta TV ba saboda mu ji ki da kyau. Na'am.
To malam, ina jin ku. Ni da mijina ne mun kasance muna tare da da ɗan uwata a gida. Kuma shi mutum ne mara haƙuri. Ko da ko wani abu ya faru bai damu da ya maka faɗa a gaban kowa ba. Kuma kwanan nan ma mun samu matsala da shi. Haka kawai ya tashi ya ɓata rai. To duk yanda muka bi da shi domin mu samu a sasanta, to mun rasa. Shi ne malam nake neman shawara. Ban san ya za mu yi ba.
Na'am. To madalla. Yar uwa mai albarka, muna miki addu'a Allah subhanahu wa ta'ala. Ki saurare mu ta TV.
Kuma
Zaki.
eh, ina da wata magana ne kuma.
Na'am.
Kuma abin da ya fi tayar min da hankali shi ne duk idan ran shi ya ɓaci, ko da mahaifiyar da ta haife shi ne, idan ta yi magana baya sauraro.
Na'am. Yana da tsananin fushi kenan.
Yana da tsananin fushi sosai malam.
To
Ban san me muka yi masa ba kwanan nan, haka kawai ya ɓata rai da wani.
na'am. Har 'ya'yan kenan ko kuma ku matan nasa?
Matansa kawai, iya mu matansa kawai. Kuma a halin yanzu ina da ciki, ina cikin rashin lafiya. Idan na kira shi baya ɗauka, in na je na mar magana baya sauraro na. Kuma ina buƙatar na je asibiti, ban san yadda zan yi ba.
To babu damuwa, ki saurare mu insha Allah za mu baki shawarwari daidai gwargwadon abin da ya sauwaka insha Allah. Yar uwa mai albarka, da farko ina addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da wannan miji naki kuma ya karkato da zuciyarsa domin a samu fahimta a cikin gidansa kuma a samu soyayya tsakaninku tare da shi. Abu na farko, tunda abin nan bai shafe ki ke kai kaɗai ba, ya shafe ki da kuma sauran matan. Ina gani wannan matsala ce mai girma da kuma sauƙi insha Allahu ta'ala in aka bi hanya da ta dace, tunda yana da fushi. Amma ba shakka a ce har mahaifiya, to wani abu ya girmama sosai. Amma ku a matsayinku na matansa, bi iznillahi ta'ala in kuka dage kuka yi haƙuri za ku iya taimaka masa. Ku sanya a zuciyarku cewa taimaka masa za ku yi domin ya rabu da wannan ɗabi'a wadda take bata da kyau na fushi. Shine ku zauna da ke da 'yan uwanki abokan zamanki ku tattauna hanyar da za ku bi. Abu na farko da zan ba ku shawara shine ku yi ƙoƙari ku nemi zama tare da shi a lokacin da ya dace, lokacin da kuke ganin ku yi haƙuri ku saurara ku ga cewa yana cikin natsuwa kuma babu tashin hankali tare da shi, kuma kuna kyautata zaton zai iya zama tare da ku. Ku yi ƙoƙari ku zauna tare da shi. Idan kuka zauna to ku fara yabansa da kalmomi managarta. Galibi irin waɗannan mutane da suke da irin wannan fushi kuma za ka same su suna son yabo, suna son a yaba musu akan abin da suke yi. To ku kalli wasu abubuwa, dama mutum baya zama da munanan ɗabi'u ga baki ɗaya a ce bai da wani alkhairi, a'a. Ku kalli wasu abubuwa na alkhairinsa yayin da kuka zauna, wannan ta faɗa, wannan ta faɗa, wannan ta faɗa, alkhairinsa mai yawa. Sai ku ce masa to amma akwai wani abu guda ɗaya, shine kana da saurin fushi. Kada ku kawo matsalolin da yawa, ku ɗauki wannan fushin shi kaɗai a matsayin da shi za ku fara. In kuka yi nasara a kai to sannan ne sai a ɗora akan wani abu. Yanzu ku ɗauki wannan fushin sai ku ce masa wannan fushin naka shine tashin hankalinmu, in kai fushi dukkanmu sai hankalinmu ya tashi. Ga ka kai ne gidan, in ya zamanto ka yi fushi to gidan fa gaba ɗaya baya da daɗi. Muna so ka sauko. Ba koma wato musamman ku kawo masa ma cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana fushi. Ina nufin ku fara kawo waɗannan kalmomi kafin ku kawo masa hadisi, domin ba dole ba ne kuma ya fahimce ku in kuka kawo masa Wato ayoyi ko hadisi kai tsaye ku ce nasiha da wa'azi za ku yi masa, sai a sake shiga wani abu. Amma ku fara masa da nuna ƙimarsa da darajarsa a cikin gidan, da tashin hankalinku da kuke shiga yayin da ya shiga cikin fushi. Sannan sai ku kawo masa illar fushi musamman a cikin addininsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da wani ya zo ya nemi wasiya a wurinsa da nasiha, ce masa yi kada kai fushi, yi kada kai fushi. Ashe kuwa fushi wata ɗabi'a ce da mutum zai iya sauya ta. Mutum zai iya zama yana da fushi, to kuma zai iya sauyawa. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce masa kada kai fushi. Wannan ma da ya gaya masa cewa jarumi ba shine wanda yake kayar da mutane ba, a'a, jarumi shine wanda yake iya mallakar zuciyarsa. Muna da wani kiran insha Allah in kuka bi wannan matakai bi iznillahi ta'ala muna fata za a iya dacewa insha Allah ta'ala. Ku ƙara haƙuri, ku haɗa kai. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, muna jin ka. Kana tare da shirin Zo Mu Zauna Africa TV 3. Na'am.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Gafarta malam. Da fatan muni lafiya, ya aiki?
Alhamdulillah. Yi tambayar ka kai tsaye saboda yanayin lokaci.
To masha Allah, malam, ina neman shawara ne akan matata da nake tare da ita.
Na'am.
Ta koma gida can gidansu, ta je kaman kallon gida haka.
Na'am.
To da ta je ganin gida sai ya zama mahaifin nata kaman ba irin mutumin kirki ba ne haka, ita kuma tana da matsala irin na shaidanu da aljanu haka. Mun dan sami saɓani, to na yi na yi na yi ta dawo, na yi na yi ta dawo, ta ƙi ta dawo. Da abin da ya kamata na yi na ba da tallafi na magani na me, na yi na yi na yi akan ta dawo.
Na'am. Ka ce mahaifinta ba mutumin kirki ba. Kalmar nan tana da girma.
Sosai ma kuwa, saboda shi mahaifin gaskiya ko da wajen tarbiyyarsu.
To shikenan, na fahimce ka, ka saurare mu kaɗan. Za mu yi bayani insha Allahu ta'ala.
Sosai ma. Wallahi wajen ko da riƙon mahaifiyarta ɗin ma akwai matsala, to yarinyar bata samu. To masha Allah.
Madalla, mun ji tambayar ka, za mu amsa maka insha Allahu ta'ala. Abu na farko zan fara daga inda ka tsaya na cewa wato shi mahaifi mahaifi ne. Wala Allah kaga yanzu kai kaga ta koma gida kuma kana son matarka ta dawo, kuma ka je ka auro har kun zauna. Wannan kalmar tana da girma ko da kuwa akwai matsala. Eh, akwai matsala, amma kada ka furta kalmar nan akan mahaifin matarka. Kamar yadda ba za ka so a furta wannan kalma na rashin kirki akan mahaifinka ba. Ba daidai ba ne. Wato ba laifi ka isar da saƙon, wala Allah kana so ka faɗi magana da ka zaɓi kalma wadda ta dace wadda za ka isar da saƙo. La'alla ka faɗi wannan kalmar a gaban matarka. In ka faɗa mahaifinta ne ita, babanta ne. In ka faɗi irin waɗannan kalmomi za su zamanto da damuwa. Wannan kaɗai zai iya sa dalili ya sa ta ce ba za ta dawo ba. Amma bari in baka shawara ɗan uwa mai albarka, duk lokacin da aka ce ka shiga gidan wasu har ka aure su, to kai ma ka shiga cikin wannan gida, kai ma ka zama ɗan wannan gida. Abin da ya shafe su ya shafe ka. So kada ka ɗauki gidanka shi kaɗai ne gidanka yanzu. A'a, kamar yadda ita abin da ya shafi gidansu ya shafe ta, to kai ma ya shafe ka. Yi ƙoƙari ka ga cewa ka kyautata mu'amalarka, duk da ka yi bayani ɗan uwa mai albarka cewa ka kyautata na magani na abubuwan da kake abin nan. Ina ganin ka je gidan ka zauna tare da mutuntawa, ka ji wai menene, me ya kawo. Idan da buƙatar ka sanya manya su shiga cikin al'amarin, ina ganin yana da kyau waɗanda za su je a samu zama da mutuntawa, domin a samu fahimta. La'alla abin da kake zata ya hana dawowanta, la'alla ba shi ba ne. Yayin da ka je sai ka ji watakila abin ya shafe ka, kai ma ka zamanto kana da yalwar zuci a faɗa tare da mutunta juna, tare da girmamawa. Wannan shine babban manufar Wannan shiri na Zo Mu Zauna, abin da muke zato ko muke yin hukunci a kai la'alla ba shi ba ne. Wannan yar uwa da muka karanta tambayar ta na cewa mijinta baya sallah, wannan ba ƙaramin abu ba ne. Rashin sallah ba abu ba ne da ake bari. Duk mutumin da baya sallah, to a yi ƙoƙari a ga cewa ya dawo yana sallah ta hanyar iyayensa, manyansa, malamai, iyayenki. Idan duka ya ci tura, to babu dalili a zauna da wanda baya sallah. Wannan addini namu babban ginshiki ne a cikinsa kiyaye salloli guda biyar, ko guda ɗaya ce ba a yi, wannan zama ba zai yi a ci gaba da shi ba. Na haka a ɗauki matakan da suka dace. A nan lokaci ya zo ƙarshe, insha Allahu ta'ala sai wani satin za mu ci gaba insha Allahu ta'ala. Sai wani satin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.